Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta tabbatar da ɗan wasa Martin Odegaard shi ne sabon kaftin ɗinta. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta yi sanarwar ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata, inda ta tabbatar da Odegaard shi zai zama kaftin ɗinta. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta shi ya sha'awar wannan ɗan wasa da ya zama kaftin ɗin ƙungiyar. Matashin ɗan wasan dai ya nuna jin daɗinsa game da zaɓensa da aka yi a matsayin. Roberto Firmino ya bayyana sam ba zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a wannan kaka ba, inda ya bayyana yana jin daɗin kasancewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tare da abokanansa. A kwanakin baya ana alaƙanta wannan ɗan wasa da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool zuwa Juventus, tun bayan da Liverpool ɗin ta ɗauki ɗan wasa Darwin Nunez. Sai dai ɗan wasan ya bayyana sam ba zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a wannan kaka ba, inda ya ce yana jin daɗin kasancewa da Liverpool ɗin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille na zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nantes, Ludovic Blas. Matashin ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nantes, ƙungiyar ta Lille ta mai da hankali wajen zawarcin ɗan wasan bayan taka rawa da ya yi muhimmiya ga ƙungiyar ƙwallon ƙafan a kakar da ta gabata wajen lashe mata gasar cin kofin ƙalubale. Lille ta tuntuɓi Nantes ɗin akan ɗaukan ɗan wasan ko da a mataki na aro. Kowane lokaci daga yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ka iya tabbatar da Martin Braithwaite. Barcelona dai ta bayyana wa wannan ɗan wasa ba zai ci gaba da kasancewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba, inda Braithwaite yake da kwantiragi da Barcelona har zuwa shekarar 2024. Sai dai Barcelona ta bayyana wa wannan ɗan wasa za ta kashe kwantiraginsa ne, inda ɗan wasan aka cimma yarjejeniya da Barcelona da shi kansa ɗan wasan akan terminating ɗin kwantiragin ɗan wasan. Kowane lokaci daga yanzu Barcelona ka iya sanar da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur Joe Rodon zai tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nantes da ke ƙasar Faransa a mataki na aro da yarjejeniya idan ɗan wasan ya taka muhimmiyar rawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ƙungiyar ta Nantes za ta siyi wannan ɗan wasa daga Tottenham a kan farashin kuɗi Euro miliyan 20. Ɗan wasan dai ya kasance yana ɗumama benci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Nantes dai ta amince ta ɗauki wannan ɗan wasa a Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Torino ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Besiktas akan ɗaukan ɗan wasa Imran Ilkan. Matashin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Turkiyya ya amince ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Torino, inda Torino za ta biya Euro miliyan 4.5 akan ɗaukan ɗan wasan. Ɗan wasan ya bayyana jin daɗinsa da kasancewarsa a ƙungiyar ta Torino. OGC Nice ta cimma yarjejeniya da ɗan wasa Mati Vita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Empoli, inda aka cimma yarjejeniya da Empoli da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta OGC Nice akan ɗaukan ɗan wasa Martin Vita. Ɗan wasan ya amince, inda ɗan wasan zai rattaba kwantiragin shekaru 5 har zuwa shekarar 2027 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta OGC. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como da ke buga gasar Division 2 a gasar Serie A ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Cesc Fabregas a matakin kyauta. Tsohon ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ya amince ya koma Como. Ɗan wasan dai ba iya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba, har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. An cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa bayan ƙarewar kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco akan komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta AS Como da ke gasar. Da yiwuwar idan kwantiragin ɗan wasa Fabian Ruiz ya ƙare a ƙarshen shekarar 2023, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ka iya kawo shi filin wasa na Santiago Bernabeu. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Carlo Ancelotti, ya bayyana mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafan da su kawo wannan ɗan wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, inda ya bayyana ɗan wasan yana da hazaƙa kuma yana da irin salo da zai fafata ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sai dai a gefe guda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shiga zawarcin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City ta bayyana wa ɗan wasa Wesley Fofana ba na siyarwa ba ne ba.
Inda ake ganin hakan ka iya kawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tasgaro, domin ita ce kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa. Chelsea tana son maye gurbin ɗan wasan da rasa ɗan wasan da ta yi na ƙungiyar. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi ya bayyana zai yi amfani da 'yan wasa Eric Garcia da kuma ɗan wasa Christensen ne a matakin namba 6, inda ya bayyana ɗan wasa Jules Kounde zai buga namba 5 ne a Barcelona. Ya ƙara da ɗan wasa Ronald Araujo yana da salo da kuma iya buga namba 2, yana ganin ɗan wasan shi zai koma buga masa namba 2 a Barcelona. Ba abin mamaki ba ne idan kwantiragin ɗan wasa Lionel Messi ya ƙare a ƙarshen shekarar 2023, a ga shi ɗan wasan ya dawo ƙungiyar ta Barcelona. Da rahotannin da suke fita, an ji maganar mai horarwa Xavi da kuma president ɗin Barcelona Laporta tattaunawa da ɗan wasan a yiwuwar ƙarin kwantiragin shi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa David Raum daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hoffenheim, inda aka cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hoffenheim ɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig akan ɗaukan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Germany. Ɗan wasan mai buga gurbin namba 3 a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasan an masa gwajin lafiya, inda ƙungiyar ta Leipzig ta tabbatar da ɗan wasan zai goya riga mai namba. Kowane lokaci daga yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ka iya tabbatar da sallamar ɗan wasa Idrissa, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ita ce kan gaba wajen zawarcin wannan ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ana ganin ɗan wasan ba zai ci gaba da kasance da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a kaka mai zuwa ba, bayan Paris Saint-Germain ta ɗauki ɗan wasa Mukiele da Vitinha. Wasu rahotanni da ke fita daga ƙasar Sifaniya na nuni da ɗan wasa Bernardo Silva ya amince da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato verbal agreement, inda ake ganin ɗan wasan ka iya kasancewa mallakin Barcelona. Fitaccen ɗan jaridan nan ɗan asalin ƙasar Sifaniya Gerard Romero shi ya tabbatar da wannan labari. Ana ganin idan har Barcelona ta amince ta ɗauki ɗan wasa Bernardo Silva, to a ƙarshe ɗan wasa Frenkie de Jong dole sai ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona, domin gurbi ɗaya suke bugawa da shi. A ƙarshe dai ɗan wasa Cristiano Ronaldo an hango shi ya ɗauki horo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ana ganin ɗan wasan ka iya barin ƙungiyar ta Manchester United, hakan ma ya yi ne domin ya harzuƙa magoya baya, inda a daren jiya wasu magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United suka dinga bayyanawa a sai da ɗan wasan ba shi da ɗabi'a mai kyau. Ɗan wasa Marc Cucurella ka iya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta cire ɗan wasan daga cikin 'yan wasanninta da za su buga mata gasar Pre-season. Ana tattaunawa tsakanin Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton akan ɗaukan ɗan wasan, sai dai har yanzu an ƙi a kawo matsaya akan ɗaukan ɗan wasan. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chicago da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan ɗaukan mai tsaron raga Gabriel Slonina. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Thomas Tuchel yana daga cikin waɗanda suka matsawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea domin ta kawo wannan mai tsaron raga daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chicago da ke ƙasar Amerika. Alamu na nuni da ɗan wasa Frenkie de Jong ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda dukka wasu rahotanni suke nuni da alamun Barcelona ka iya saida wannan ɗan wasa tun bayan cimma yarjejeniya da ta yi da ƙungiyar da ɗan wasa Bernardo Silva na ƙungiyar ta Manchester City. A ƙarshe ana ganin makomar ɗan wasa Frenkie Manchester United ce. Horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Thomas Tuchel ya bayyana ɗan wasa Armando Broja ba na saidawa ba ne ba. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Albania, West Ham ita ce kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan, inda mai horarwa Thomas Tuchel ya buƙaci ƙungiyar ta Chelsea ta ajiye wannan ɗan wasa yana da gudunmawa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Nahuel Molina daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Udinese, inda aka cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da ƙungiyar ta Udinese akan ɗaukan ɗan wasan na baya ɗan asalin ƙasar Argentina. Ɗan wasan dai ya zo an masa gwajin lafiya, Inda ya rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Sanadiyyar zuwan wannan ɗan wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Atletico.